Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan aro, kashi na 28. Ina son sanin wani hali Mu'azzam yake ciki. Mima ta ɗan rausaya da idanu tana faɗin, idan wannan ne karki damu. Kin san halinsa, ya iya bada mamaki. Yanzu za ki iya ganin sa a cikin gidan nan kamar babu abin da ya faru. Haba da Allah, ki basar mana, ki daina damuwa. Ya Mu'azzam fa ba yaro ba ne, balle a ce za a saka masa ido don bai dawo gida ba. Magidanci da shi, mutum da gidansa? Na tabbata yana can gidanku. Kin san ba a san ana zuba kaya a gida kuma a bar shi babu kowa. Balle ma kin san halinsa, kin san yadda yake abubuwarsa ba tare da ya sa kowa a ciki ba, ko ya faɗa wani. Bari ma yanzu za mu je da Anti Shema'u, wanka kawai zan yi. Za mu kai wasu kayayyaki can gidan. Sannan za ki gani, za mu tarar da shi a can yana jiran isowarki. Ta ƙarashe cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Fina ta murmusa tana wani zara idanu. Ok, akwai wasu frames dama da zan baki a tafi da su da Allah. To amaryar yaya, Mima ta faɗa tana kashe mata ido. Sauri sauri Mima ta wuce ta yi wanka, tana faɗa Kiki ta jira su su haɗa hanya, dan da lesson take zuwa ba latti za ta yi ba. Hakan kuwa aka yi. Karin kumallo ma sama sama Mima ta ci, sai ta shirya sauran kayayyakin da za a tafi da su. Anti Shema'u ta ce su fara yin gaba, ta bi Kiki, tunda Mu'azzam na gidan ba sai sun tsaya neman mukulli ba. Ita za ta zo daga baya, yanzu za ta tsaya ne ta yi wa Safina wani shiri na musamman. Gidan amarya mai farin jini, kowa na son zuwa. Hakan ya sa Kiki ta dubi Anti Shema'u ta ce, "Anti, ni ma zan je." Anti Shema'u ta ce, "To makaranta fa?" "Anti, dan Allah zan je, ai ba zan yi latti ba. Lesson ne fa kawai, kuma sai ƙarfe 10 ma za mu fara. Idan ya so daga can sai na wuce." Anti Shema'u ta ce, "To shikenan, sai ku tafi da spices ɗin nan ma." Ta yi magana tana miƙo wa Kiki kwandon spices da za a kai gidan Safina. Kiki ta saki baki tana duban tulin kayan spices ɗin da aka haɗu. Ta ɗan saci kallon Safina da ke zaune a falon ta miƙe ƙafafunta. Ta ɗan kwantar da murya tare da kare bakinta alamun ba ta son Safinan ta ji. Ta ce, "Cabɗi. Antuwa za a kai wa'annan spices ɗin? To wallahi sai dai su gaji su yi ƙwari, don Adda Fina bata iya girki ba." Muryar Safina ta ji tana faɗin, "Na ji ki. Eh ɗin ban iya girkin ba. To Allah ya sa dai akwai masu sai da abinci a layin ko?" Kiki ta dubi Anti Shema'u ta taɓe baki alamun kin jire da kunnanki. Anti Shema'u ta ce, "Shige maza ku je, ki ƙyale ni da adda ku za mu yi magana." Kiki ta ɗauki littattafanta da hannu ɗaya, ɗaya hannun kuma ta ɗauki kwandon spices ɗin, nan suka fice direba ya tuƙa su. A can gidan Mu'azzam ko ya gama shirinsa tsaf cikin suit ɗinsa ruwan toka. Dan yau yake koma aiki bayan dakatarwar da aka yi masa na ɗan lokaci. Ya ɗaura agogonsa ƙirar Rolex, sannan ya gyara zaman suit ɗin tasa kafin ya fito. Ƙamshin nan nasa sai tashi yake. Ya dubi ƙofar ɗakinta, ya tuna da irin drama da suka yi daren jiya kafin ta yi bacci. Bai san sanda murmushi ya ƙwace masa ba, har lokacin idanunsa na kan ƙofar. Ya tuno irin taurin kanta. Zai iya cewa bai taɓa cin karo da mutum mai taurin kai irin ta ba. Lokaci guda ya sa kai zai wuce, sai kuma ya duba ƙofar ɗakin. A hankali ya ce, ko dai in gaya mata ne, ko in ƙyale ta. Ya ɗan ja gajeren tsaki sannan ya sa kai zai wuce. Sai ya jiyo muryarta tana buga ƙofar daga cikin ɗakin tana faɗin, "Don Allah ka banni in fito, na roƙe ka, don Allah, ka tausaya min mana, ka banni na fito don Allah." Ya limshe idanunsa a hankali sannan ya isa ya buɗe ƙofar ɗakin. Kuka take tana haɗa hannayenta tana roƙonsa ya taimaka ya barta ta tafi. Shiru ya yana dubanta, idanunta duk sun kumbura alamun ta ci kuka. Ya ɗan furzar da huci yana shafa sumarsa. Ya ɗan sauke numfashi yana faɗin, "Kinga, maganar gaskiya bana son ganin ki a haka. Ke kike sa ina miki rashin mutunci. Idan har kin bi abin da nake ce miki za mu zauna lafiya a gidan nan, har ki gama aikin ki ki kama gabanki. Na faɗa miki gidan nan fa gidan aro ne, ba gidanki ba ne. A kowane lokaci za ki tafi idan kika bi duk abubuwan da nake faɗa miki. Amma taurin kunnenki da tsiwarki babu abin da za su jawo miki, face tsawon jimawarki a gidan nan. Sannan barinki gidan nan a yanzu yana da matuƙar hatsari a gare ki. Ki zauna a nan, na faɗa miki za mu nemo familinki. Ki yarda da ni." Ya ɗan duba agogonsa sannan ya ce, "Ni zan wuce aiki yanzu. Ki tsaya a nan kar ki fito ko ina. Kin ji ko? Sannan ki tabbatar kin ci abinci." Daga haka ya juya ya nufo ƙasa. Sadiya ta bi bayansa da kallo hawaye yana gangaro mata. Ganin zai fice daga falon ya sa ta yi saurin saukowa ƙasa ita ma. Ta kamo suit ɗinsa daidai lokacin da yake buɗe ƙofar falon. "Don Allah ka tafi da ni, ni ma ina so in nemo su. Su kaɗai suka rage min," ta faɗi cikin tsananin rawan murya. Sai da ya ɗauki lokaci yana dubanta, sannan ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Ke ma 'yar sanda ce yanzu?" Shiru bata amsa mishi ba, sai hawaye kawai take. Ya kuma cewa, "Kina so ke ma ki zama 'yar sanda ne in miki rijista?" Nan ma shiru bata amsa masa ba. Sai ya jinjina kai ce, "To idan kika kuskura kika fito daga gidan nan, zan miki rijista a makarantar 'yan sanda.
Kuma ki gwada fita ki gani, kin san tsab zan aikata. Cikin kuka ta ce, don Allah ka fahimce ni, su ɗin su kenan ahalina, ba ni da kowa sai su. Cikin ƙosawa ya ɗan rausaye da idanunsa, lokaci guda ya fincike suit ɗinsa daga riƙon da ta yi masa. Gaskiya kina da taurin kai. Ya kike so in miki bayanin situation ɗin da kike ciki ne? Da alama biki san wani yanayi rayuwarki take ciki ba ko? Kina so ki je a kashe ki? Kina so ki saka masoyanki a cikin damuwa ne? Cikin tsananin kuka ta katse shi da faɗin, to ai suna cikin damuwar yanzu haka. Kuma duk saboda ni ne. Ni na janyo wa ahalina duk halin da suka tsinci kansa a ciki. Domin kuwa kafin na haɗu da Sagir cikin kwanciyar hankali muke. Ba mu san tashin hankali ba. Katse ta yi da faɗin, to ai yanzu kin gani. Dama wannan shine sakamakon mai son abin duniya. Sai ta kwanta da kanta tana mai jin nauyi da kunya kalamansa. Domin kuwa abin da ya faɗa haka ne. Bai kamata mutum ya ɗora zuciyarsa akan ƙyale-ƙyalen duniya ba. Garin son abin duniyar ta ya kai ta ta yi tarayya da ɗan ta'adda irin Sagir, wanda ba a kanta kaɗai abin ya tsaya ba, har kan ahalinta sun rasa kwanciyar hankali da farin ciki. Ta limshe idanunta, hawaye yana gangaro mata. A hankali ta ci gaba da faɗin, idan kuma ba ku samo su ba fa? Idan kafin 'yan sanda su cin musu wani abin ya same su fa? Kana tunanin zan iya ɗauka? Na san baka damu da ni ba ko wani nawa. Kawai aikinka ne a gabanka. Don haka don Allah ka bari in fita in neme su. Ta ƙarashe tana ƙoƙarin raɓa ta gefensa. Sai ya finciko ta ya dawo da ita jikinsa. Ya riƙe ta da ƙarfi tana ƙoƙarin ƙwacewa. Faɗi take, ni dai ka bar ni in tafi. Bai sake ta ba ma sai ma matse ta da yi. Nan ta ci gaba da kuka a cikin ƙirjinsa. A dan dole ta yi laƙwas, sai dai bata daina kukan ba. Har ga Allah sosai zuciyarsa ke masa zafi. Ya sani bai damu da halin da take ciki ba, amma sai ya kwantar da murya yana lallashinta, wanda bai ma san yana yin hakan ba. Shi kukan nata ne baya son ji don baya masa daɗi. Haushin kukan nata yake ji, musamman idan ya tuna biye-biyen mazan da ta yi akan abin duniya. Balle Sagir da aka tsinci gawarsa da ta ƙanwarsa. Allah kaɗai san so nawa ta ba da kanta ga ɗan ta'addan nan, tun daga shi har aure za su. Ya rintse idanunsa yana jin zuciyarsa na masa wani irin ƙuna. Furzar da huci mai zafi, sannan ya soma shafa gadon bayanta a hankali, irin yadda ake ma yara idan suna kuka. Cikin kwantar da murya yake faɗin, komai zai daidaita, na miki alƙawari. Ki daina kukan, ya isa haka. Idanta a lumshe tana hawaye, yayin da shi ma idan nasa a lumshe suke. Su duka biyun suna jin bugun zuciyar junansu. A can gate kuwa Mima ce take ta fama da ɗan sandan da ke bakin gate. Dan Ma'azam ya kawo ɗan sanda ɗaya ya saka a gate ɗin. Ko Sadiya da ke cikin gidan bata san da shi ba, dan jiya Ma'azam ya kawo shi da yamma. Ɗan sanda ya gyara murya yana duban Mima. Sannan ya ce, ba a bani damar in bar kowa ya shiga gidan nan ba, don haka ku yi haƙuri. Kin ga dai ina ta kiran oga bai ɗauka ba, wataƙila ma yana busy ne. Mima ta kwaɗa mai harara tana faɗin, kana son ka rasa aikinka ko? Ka kuwa san mu su waye? To mu ƙannansa ne, don haka dole ka bar mu mu shiga. Zai sake magana Mima ta bangaje shi tana faɗin, da Allah kauce wa mutane hanya, mu ba ma tsoron ka. Kiki shige mu je, ta ƙarasa tana janyo ƙanwarta. Kiki ta juyo ta masa gwalo sannan suka nufi cikin gidan. Mima na faɗin, karnukan nasa sun daina masa gadi kenan, ya ɗauko mutum ɗan uwansa ɗan sanda. Ai wallahi shegun karnukan nan dama na ce a dafina tana tarewa za mu saka musu poison duk su ci su mutu. Birki ta yi hango ƙofar falon buɗe, ga kuma mutane tsaye rungume cikin juna sun limshe ido. Ta yi saurin riƙo Kiki da ke ƙoƙarin tura kai, ta tare ta tana nuna mata abin da ta gani, hannunta har rawa yake. Kiki ta sake baki tana gyara medical glass ɗin da ke fuskarta. A hankali ta ce, Mima, yayi Ma'azam ne rungume da wata. Wace ce? Mima ta kwantar da murya ta ce, ta ina zan sani, ba yanzu muka zo tare da ke ba? Kiki ta soma ƙoƙarin ja da baya tana faɗin, ba mu ga komai ba, zo mu tafi kafin ya gan mu. Na tabbatar idan ya gan mu harbe mu zai yi. Mu tafi Mima, ta ƙarashe cikin tsananin tsoro tana ja da baya. Mima ta yi saurin jinjina kai tana faɗin, eh, mu tafi mu tafi. Sai dai juyawa da za su yi karnukan da ke rufe a ɗakunansu suka soma haushi, alamun sun ji mutane. Wanda hakan ya janyo hankalin Mu'azzam ya buɗe idanunsa. A guje su Mima suka fice, dan bayan su kawai iya hangowa suna gudu sun nufi gate. Ya ƙarasa ya zauna da Sadiya akan kujera, ya riƙe damtsanta yana faɗin, karki je ko ina kin ji? Idan kika fita kuma Allah yana ganin ki, kuma kin san kin saba dokar mijinki. Ya yi magana yana ɗan duban saman idanunta. Bata iya ce masa komai ba, sai sadda kanta da ta yi ƙasa. Lokaci guda ya janyo ƙofar falon ya rufe sannan ya nufi gate ɗin. Nan polis ɗin da ke tsaye a jikin gate ya fara tuba, yana faɗin, sa, na yi duk iyayen da zan yi tsaye da su amma suka ƙi tsayawa. Ka yi haƙuri sa. Mu'azzam ya jinjina kansa a hankali, hannayensa akan kunkurinsa. Ba komai, kar ka bar wani ya shiga, sannan kar ka bar ta fita ita kaɗai. Har ya soma tafiya sai kuma ya juyo ce, kar ka je ko ina. Ya jinjina masa kai yana sara masa tare da faɗin, yassa, a dawo lafiya sa.
Ya faɗa daidai sanda Mu'azzam ya nufi motarsa. Suleja. Cikin tsanaki Sabira take fakin ɗin kayanta, don washe gari za su tafi Dutse. Lokaci guda take tana tattaunawa su da Sadiya a yau. Ta yi ɗan gajeren tsaki tana tana sanda Sadiya take sanar da ita irin auren da ta yi. ‘Yan rainin hankali. Da bata auri wannan ɗan sandan ba da yanzu tana nan gida tare da babana. Magana ta yanke sakamakon abin da ta ji hannunta ya taɓa a cikin durowa. Lokaci guda ta ci gaba da lalaban abin har ta ciro shi. Waya ce ‘yar ƙarama Nokia. Ƙirjinta ya wani irin bugawa tana mai kame bakinta da duka hannayenta biyu. Take ta so tuno abin da ya faru. Ranar da Sagir da Sadiya suka yi zancen su na ƙarshe a gidan su Sabira, Sagir ya mance da wayar a inda suka zauna suka yi zance. Shi ne Sabira ta ɗauka ta ajiye da niyyar da safe za ta kai wa Sadiya. To kuma sai suka tashi da tashin hankalin abin da ya samu Sagir ɗin. Sabira ta kame bakinta tana kuma juya wayar. Tunani ta soma yi. Ko ta jefa wayar ne a cikin toilet ta flushing ɗinta. Dan ba ta fatan abin da zai haɗa ta da wannan jarababban ɗan ta'addan, wanda har bayan mutuwarsa duk wanda suka raɓe shi ba su tsira ba. Ta yi imani idan har jami'an tsaro suka samu wannan wayar a hannunta, za ta iya jefa kanta a cikin matsala. Take ta ji zuciyarta ta aminta da ta jefar da wayar, ko ma ta farfasa ta kawai. Dan ba za ta kai wa jami'an tsaro ta jefa kanta a cikin matsala ba, kamar yadda Sadiya ta faɗa a cikin matsala kuma duk a dalilin tarayyarta da Sagir. Da wannan tunani Sabira ta makala wayar a cikin siket ɗinta, tana mai ci gaba da tattara kayanta. A gidan su Safina ko kowa ya carko carko, ba mai iya zuwa kanta. Sai bige-bige take tana hargagi. Kuka take tana faɗin, "Momi, wallahi sai na kashe ta. Ko wace ce ita sai na yi ajalinta. Momi, mace ya ɗauka ya kai gidan aure na yake cin amanata da ita. Momi, wallahi ko wace ce ita sai ta yi da ta sanin zuwanta duniya. Sai ta tsine uwar da ta haifo ta a duniya har ta ɗora ido akan mijina." A dole Musaddiq ya riƙe ta. Sai faman bige-bige take tana hauka tana faɗin sai ta kashe karuwa da Mu'azzam ya kai mata gidanta tun kafin ta tare. Dama bacci yake hayaniya ta tada shi. Faɗi yake, "Ke Fina, da Allah ki kama kanki. Ki daina yi wa mutane wannan haukar." Safina ta fincike tana ci gaba da faɗin, "Na rantse da Allah momi, ko wace ce ita sai ta yi da ta sani. Idan kuma ba haka ba wallahi sunana ba Safina Gamji ba." Momi ta ce, "Ai ba ita kaɗai zaki kashe ba, har da shi babban munafikin Mu'azzam. Bayan duk abin da na masa shi da uwarsa a rayuwa, amma irin butulcin da zai saka min da shi kenan. Bari daɗin naku ya shigo, yau sai mu ga bayan wa zai bi." Cikin tsananin ɓacin rai Musaddiq da aka bace shi kaɗai a tsakiyar mata, ya daka musu tsawa gaba ɗayansu. "Ya isa haka momi, bai kamata waɗannan yaran su zo su faɗa miki magana ke kuma ki ɗauka ba. Sai abu komai a hankali, a jira Mu'azzam ɗin ya zo, ba wai ku taru ku yi ta hauka ba." Momi ta katse shi cikin tsananin fushi. "Da Allah kai wa mutane shiru, babban munafiki kawai. Wa ya sani ko kana sanar da duk abin da yake aikatawa? Mima da Kiki za su mana ƙarya ne? Bakin azalimi maci amana? Ni ko a labarai ban taɓa jin irin wannan cin amanar ba. Ka ɗauki karuwa ka tare da ita a gidan matarka, wacce ko tarewa ba ta yi ba. Da kayan Safina ya tare da karuwa, saboda shi ya cika babban tantiri, babu mai saka shi babu mai hana shi." Mima da ke laɓa a gefe ta yi tsilim tana faɗin, "Momi, wallahi na rantse miki da Allah a rungume da mace muka kama shi. Har fa polis ya saka yana masa gadi wai babu mai shiga gidan. Da muka tambayi ɗan sandan ma wai ce mana yayi wai oga yana busy." Musaddiq ya nufo ta a kufule ya kashe ta da mari yana faɗin, "Waye sa'anki a nan? Sai in ɓaɓɓalla ki idan kika ƙara magana." Mima ta saki wani irin ihu tana kame fuska. Momi ta yi saurin finciko shi tana faɗin, "Kar ka ƙara dukar min ya, ai gaskiya take faɗa. Idan ma babu mai yarda da zancen Mima ai Kiki ba za ta yi ƙarya ba, tunda kowa ya mata shaida a gidan nan. Kai kake rufa masa asiri, wa ya sani ma ko tare kuke yi?" Da tsananin mamaki kurin Musaddiq yake duban Momi. Gaba ɗaya ta rufe idanunta ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Anti Shema'u ta ce, "To wai uban me muke jira da ba za mu je gidan Safina a fito da yarinyar ba, a miƙa ta a hukumar 'yan sanda?" Momi ta ce, "Kin mance shi shafaffe da man gadararsa kenan? Shi ga ɗan sanda, mara mutunci butulu. Wallahi yau ko headquarter ne shi sai an fidda ‘yata haƙƙinta." Daidai nan daɗi ya shigo ana tsaka da hayaniyar. Safina ta nufi gurin shi tana kuka cikin yanayin tausayi. Sai wani ɗingile ƙafa ta mai ciwo take yanda za a ji tausayinta. "Dadi, mutuwa zan yi. Zan mutu daɗi. Mu'azzam ya cuce ni, ya ci amana ta daɗi. Dadi, karuwa yake kaiwa gidana shi yasa ya ƙina tare." "Safina," daɗi ya kira sunanta da mamaki, sannan ya ƙara da, "Me kike faɗi ne? Me kike faɗi kenan? Lafiyarki kuwa?" Momi ta yi karab tana faɗin, "Abin da ka ji gaskiya ne. Ɗan ɗan uwanka, ɗan matarka, azzalumi ne kuma maha'inci ne. Gidan Safina da ko tarewa a cikinsa ba ta ba yake ɗiban karuwa yana kaiwa. Ba dole ya ce kar a kai masa Safina ba, tunda yana da waɗanda yake kaiwa. Wallahi wallahi sai an biyo ‘yata haƙƙinta. Wallahi idan ta kama ma mu maka shi a kotu za mu tafi. Ƙaryar kakin ɗan sanda yake. Yanzu ina Mu'azzam ɗin?"
Dadi ya tambaya yana duban Safina. Yana can tare da ita Dadi, tare suka kwana a gidan, kuma wallahi tare suke kwana. Na san wannan 'yar sandar ce, dama budurwarsa ce. Mima da zafin mari ya ratsa ta ta yi shiru tun ɗazu, ta yi saurin faɗin, wallahi wata ce daban, ba 'yar sandar ba ce. Musaddiq ya ƙara yo kanta yana faɗin, ba na ce miki ki shiru ba, zan karya ki fa. To sannu makari, sai ka karya ta mu gani. Momi ta katse shi, ya daka Mima harara ya ce, bar nan. Ita kuma Momi ta janyo ta tana faɗin, babu inda za ta je, ai ko kotu aka je akwai shaidu, kuma Mima ce shaida. Ehe. Ba zai yiwu in niƙi gari in tafi har Dubai in wasafi na siyayya kayan ɗaki wata 'yar iska ta riga ta kwana akan gadonta ba. Ehe. Dadi ya girgiza kai yana duban Musaddiq. Musaddiq, kira min ɗan uwanka a waya. To Dadi, Musaddiq ya amsa, sannan ya soma dialing ɗin namban Mu'azzam. Ita kuma Anti Shema'u ta kamo Safina da kyar ta zauna da ita akan kujera, tana faɗin ta zauna ta huta, duba da yanayin ciwon da ke kafarta. Ana haka Mu'azzam ya shigo yana takunsa cikin nutsuwa, kamar babu abin da ke faruwa. Duk suka zuba masa idanu suna kallon shi. Safina ko ta zabura tana kuma fashewa da wani irin kuka. Musaddiq ya girgiza kansa ya fice daga falon gaba ɗaya. Mima da ke ta faman sosa fuska ta inda Musaddiq ya mare ta, ta saci kallon Mu'azzam. Sai ta ga ya watso mata wani razanannen kallo. Ba shiri ta nemi hanyar ficewa daga falon. Dan gani take kamar daga kanta zai fara. Bata ma san ko kallon inda take bai ba, balle ma ya san tana falon. Tsaba tsoro ne kawai da imagination ɗinta suka nuna mata haka. Safina ko sai kokawar kwacewa take daga rikon da Anti Shima'u ta yi mata. Faɗi take, Dadi, Momi, ku ce ya fita, bana son ganin sa. Bana son na gan shi. Ki rufe wa mutane baki da Allah, kuma ki nutsi ki daina wannan haukar. Dadi ya katse ta. Mu'azzam ko ƙoƙarin gaida Momi yake. Momi, ina kwana? Baki sake take kallon shi. Bayan ya ɗaga masa hankali har yana da bakin da zai ce mata wai ina kwana. Da ban kwana ba ai ba za ka ganni ba. Mugu kawai, macuci, a zalimi, maci amana. Ka ji kunya Mu'azzam. Bayan duk abin da na yi wa mahaifiyarka a rayuwa, na ɗauke ta ‘'yar uwa, na kwashe shekaru ina mata jinya, abin da za ka saka min da shi kenan? Ka rasa me za ka yi wa ‘yata sai ka dinga ɗauko karuwai kana kaiwa gidan aurenta? Gidan da ko tarewa ba ta yi a ciki ba? Wallahi ka ji kunya Mu'azzam. Tur! Mami, ban san me kike magana a kai ba fa. Ni ban kai wata karuwa ko ina ba. Ya faɗi cikin dakewa murya. Masu saurare, to mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.